Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. A wancan satin mun tsaya a ƙarshen babi da yake magana akan bahara, tsarki. Yanzu za mu shiga na gaba, shine babin da yake magana akan asiwaku, shine aswaki. Ce babu siwak, yake magana akan aswaki. Ya ce asiwaku, in aka ce asiwaku, abin da ake nufi ismun lil'udi alladhi yutasawwaqu bihi, shine sunan abin da ake goge baki da shi, shine asiwak. Icen da ake amfani da shi wajen tsaftace baki, wajen goge baki, shi ake cewa asiwak. Au na hawa, ko kuma abin da ya kama da shi, domin ya tafiyar da datti da dauɗa da suke tattaruwa a haƙoran mutum da abin da ya kama da shi, da abin da ya kama da wannan, ko kuma abin da ya shafi baki. Kuma dalilin da ya sa aka ambace shi, aka yi magana akan asuwaki, saboda shi asuwaki yana ɗaya daga cikin manya-manyan sunnoni. Za mu ji daga cikin falalolinsa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabarar da mutane wajen yin sa. الحديث السابع عشر، حديث نقوم شابكم، عن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبي هريرة الله يدرشي، قال يتي عن النبي صلى الله عليه وسلم، ياتي دقى النبي صلى الله عليه وسلم، قال يتي: لولا أن أشق على أمتي، النبي يتي بعد أن كان نسألا تاوى الأمة تاوى، لأمرتهم بالسواك، يتي دانا أمرتي da su ringa yin asuwaki inda kulli salatin, yayin da suka zo yin kowace sallah. A wata ruwaya cewa kuma inda kulli wudu'in, yayin kowace alwala, aw ma'a kulli wudu'in, tare da kowace alwala, duk alwalar da mutum zai sai ya yi asuwaki. Wannan shi yake nuna cewa asuwaki ɗaya ne daga cikin abubuwan da yake da falala mai girma sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wasa da yin asuwaki a kowane yanayi, a kowane hali. Shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ya faɗi wannan magana, ya ce ba da ban kada ya tsananta al'umma, saboda ya umarce su da yin asuwaki a kowace sallah, saboda shi asuwaki yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗaukaka darajar bawa kuma suke sanya Allah maɗaukakin sarki ya su bawa. Kuma asuwaki yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke tafiyar da datti ga abin da ya shafi bakin mutum. الحديث الثامن عشر، حديث نقوم شاء تقص، عن حذيفة بن اليمان، لقى حذيفة بن اليمان، قال يتي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يا كسانشي، إذا قام، yayin da ya farka, minan laili, da daddare, ya shusu fahu, yana goge bakinsa, bisiwak, da asuwaki. Wato wannan hadisin yana nuna mana cewa hatta annabi idan farkawa ya da daddare sai ya yi ta'ammali da asuwaki. Wannan shi yake nuna cewa annabi ya lazimci asuwaki a kowane hali, a kowane yanayi, kowane yanayi. Qala al-mu'allif, malam ya ce, ma'anahu, ma'anarsa, yaghsilu wa yadluku, shine yana wanke bakinsa, wa yadluku, kuma yana cuccuɗa, shine da asuwaki kenan, shine da wannan itaciyar da ake yin asuwaki da ita. الحديث التاسع عشر، حديث نقوم شاترة، عن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة الله يدد إتا، قالت تتشي: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر، عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق يا شبو إنا على النبي صلى الله عليه وسلم، وجن النبي صلى الله عليه وسلم. تتشي: وأنا مسندته إلى صدري، تتشي لوكتن ناجنجنا النبي إلى. Wannan shi yake nuna cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya kwanta kwanciyar ajali, wa ma Abdurrahman siwakun raqab, tace a lokacin Abdurrahman da ya shigo, a hannunsa akwai asuwaki wanda yake raqab, danye, yastannu bihi, ya shigo yana goge bakinsa da shi, yana asuwaki shi Abdurrahman. Tace to da ya shigo muna wannan halin, ina rungume da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, Abdurrahman kuma ya shigo da wannan asuwakin a hannunsa. Ta ce fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basarahu, ta ce sai na ga annabi ya ɗaga kansa, ya miƙa ganinsa ga wannan asuwakin, ga yanayin yadda ya ga Abdurrahman yana asuwaki. Ta ce sai na ga annabi ya ƙura masa ido na kallonsa. Ta ce a wannan lokacin tun da na ga haka, fa akhadtu siwaka, sai na karɓi wannan asuwakin kenan, har ta fahimci annabi buƙatar sa yake. Ta ce da na karɓe shi, faqadimtuhu, Ta ce sai na tattauna masa shi, wa tayyabtuhu, na gyara shi, thumma dafa'tuhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tace sannan sai na miƙa annabi sallallahu alaihi wasallam shi, fastanna bihi, sai ya goge baki da shi. Fama ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan ahsana minhu. Tace annabi yana yin aswaki, amma ban taba ganin yayi aswakin da ya kai na wannan ranar kyau ba. Ta ce fama ada an faraga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce annabi bai daɗe da gama wannan asuwakin ba, rafa'a yadahu, ta ce sai na ga ya ɗaga hannunsa, au isbu'ahu, ko kuma ɗan yatsansa, shakkar rawi. Thumma qala, sai ya ce fil rafiqil a'la, ya Allah ka haɗa ni da jama'a maɗaukaka. Daga nan ne na Aisha take cewa lokacin da ta ji shi yana faɗar wannan, ta fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an karɓi ransa, ya shiga halin me an karɓi za a karɓi ransa a wannan lokacin. An ba shi zaɓi, shin zaman duniya ko kuma a tafi da shi? Sai ya ce ya zaɓa a haɗa shi da jama'a maɗaukaka. Ta ce talatan, ta ji ya faɗa haka har sau uku. Ta ce sun maƙaba, sannan sai ya cika. Wannan shi yake nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wato abin da ya na ƙarshe a rayuwarsa shine asuwaki, saboda yanayin yadda yake son sa. Shi kuma Allah ka'idarsa, duk abin da dama ɗan adam ya taso yake yi, a kansa ake karɓarsa. Saboda yadda yake ƙaunar asuwaki, annabi sallallahu alaihi wasallam cuta ce ta ajali yake kwance, amma sai da ya goge baki, shine ya zama abu na ƙarshe. Wa kanat taqul, tana cewa mata baina haqinati wa zaqani. Tace annabi ya mutu tsakanin kirjina da haɓata, ma'ana shine ai tana rungume da shi. Tace wannan yana ɗaya daga cikin falalolin da Nana Aisha take da su, saboda kaf matansa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, har tambaya yake, yau a wani ɗaki nake, gobe a wani ɗaki nake, yau a wani ɗaki. Su da kansu suka fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi ɗakin Aisha yake so yayi jiya a ciki. A wannan lokacin sai matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ittifaqi, suka ce su yanzu sun yafi a mayar da shi ɗakin Nana Aisha ya ci gaba da jiya a cikin ɗakin. Kuma Allah ya sa aka yi hakan, kuma aka mayar da shi, kuma Allah sai ya karɓi ransa a wannan ɗakin nata a wannan yanayi. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma ta ce fara'aitu yanzuru ilayhi, ta ce sai na ga annabi yana kallon wannan asuwakin. Ta ce wa arabtu, sai na fahimci annahu, wa arabtu, kuma ni na sani, annahu, shi annabi, yuhibbu siwaka, yana son asuwaki, tunda cewa ke ko farkawa ya da daddare sai asuwaki. Fa qultu, sai na ce akhudhu laka, a karɓo maka ne? Saboda ta ga yana kallon, sai ta ce a karɓo maka ne? Fa ashara, sai nuni bi ra'sihi, da kansa, an na'am, ya ce wato da wannan ne shi yake nuna cewa wato isa ishara kawai idan mutum ne zance ce kawai, tunda ba lafazi ba, kawai nuni ya mata. Ta ce da ya mata ishara kawai sai ta karɓo wannan asuwaki. Kuma da ta karɓo shi daga hannun Abdurrahman, ba kai tsaye ta bashi ba, ta ce sai da ta yi, sai da ta gyara wannan asuwakin, shine ta tattauna masa shi. Me dalilin da ya sa ta tattauna masa? Saboda a hali yake na jinya, rashin lafiya, shine sai ta tattauna masa saboda kada ya bashi matsala wajen yin amfani da shi. Ta gyara shi, sannan sai ta ɗauka ta bashi. Wannan shi yake nuna cewa wato asuwaki akan iya karɓar asuwakin wani a amfani da shi. Bayan yi amfani da shi, za ka iya karɓa kai ma ka yi amfani da shi. Ta ce yastannu bihi. Hada lafzul Bukhari, wannan lafazi ne na Bukhari. Wali Muslim nahwahu, Muslim ma ya rawaito kwatankwacin wannan. Yastannu bihi, yana goge bakinsa da shi. Ya murru siwaka ala lisanihi, yana goga wannan asuwakin akan harshensa. Abinda ake nufi shine wato hatta kan harshe, ba wai kawai asuwakin haƙora kaɗai ake yi ba, har kan harshe, kamar yadda za mu ji a gaba insha Allah. Kuma abin da mu fahimta wannan hadisin da mu ɗauka shine yin asuwaki da abin da yake ɗanye, saboda abin da yake busasshe yakan ba wa mutum wahala wajen yin amfani da shi, zai ma iya cutar da shi ko kuma ya ji masa ciwo a bakinsa ko abin da ya kama da haka. Ya ce kuma bayan haka za mu iya za mu abin da mu ɗauka a hadisin na akwai darasin da mu ɗauka shine na cewa ya halatta kenan ka karɓa asuwakin wani kai amfani da shi, amma bayan an tsarkake shi, an tsaftace shi. الحديث 20، حديثنا 20، عن أبي موسى الأشعري، دقى أبي موسى الأشعري رضي الله عنه ألا جل شيء قال يتي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، ناجي وجن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يستاك، Biswakin raqab, yana yin asuwaki da wani asuwaki ɗanye. Wato wannan shi yake nuna cewa Annabi idan yana asuwaki da abin da yake asuwaki da ɗanye yake. Ƙala, ya ce wa ƙarfu siwaki ala lisani, asuwakin yana kan harshensa, shine gefen asuwakin akan harshensa kenan ya ɗora shi. Wa huwa ya ƙulu, lokacin da ya sa wannan abin a bakinsa yana cewa owa owa wasiwaku fifi. Ya ce kuma sannan na zo na tarar da shi wannan asuwakin da yana bakinsa, ka annahu ya tahawwa, kai ka ce zai yi amai. Wannan shi yake nuna cewa asuwaki kenan yanayin yadda Annabi yake asuwaki yana ɗora shi ne akan harshe, yana ɗora shi ya zama da cewa saboda shi ɗan adam dama idan ya ci ya ci duk abubuwan da ya ci, akwai abubuwan da suke dan karewa akan harshensa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanayin yadda yake yin asuwakinsa, sannan kuma sai ya ɗora kuma akan harshen domin ya goge abubuwan da ke kan harshen. Wannan shi yake nuna mana cewa tsafta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan tsaftar. Shi yasa ta ko brush mutum ya zo zai yi, in dai bai wanke kan harshe ba, daidai yake da wanda ma kwata-kwata bai wanke bakinsa. Ya ce ka annahu ya tahawwa, kamar kai ka ce amai zai yi lokacin da na zo na tarar da shi. Wannan shi yake nuna cewa Annabi yana kaiwa makwara, yana kaiwa matuƙa wajen goge bakinsa. Kuma abin da mu ɗauka hadisin nan shine yin asuwaki da abin da yake ɗanye. Kuma asuwaki yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kai mutum, suke sama wa bawa kusanci a wajen Allah. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke mustahabbai da ake son su mutum ya yawaita yin su, ya yawaita yi. Babul mas'i ala al-khuffai, babun da yake magana akan shafa akan hufi. Al-hadith al-hadi wal 20, hadisi na 21, an Mughira bin Shu'ba, daga Mughira dan Shu'ba, kala ya ce kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safari, a halin tafiya. Annabi ya kasance shi da Mughira a halin tafiya. Yace fa ahawaitu li anzi'a khuffai, ya ce sai na sunkuya domin na cire masa hukunsa. Wannan lokacin da Annabi ya zo yin alwala ne, ya ce to ya zo, sai kawai sai na zo dan na cire masa hukunsa domin yin alwala. Faqala, sai ya ce min da'ahuma, ƙyale su Mughira, fa inni adkhaltu ma tahiratayn, ai na shigar da su ina cikin hukun nan ina da alwala. Fa masa alaihi ma, kawai sai ya shafa akai. Wannan shi yake nuna cewa mutumin da ya yi alwala ya sanya wufi, to idan ya tashi zai yi kawai shafa zai, ba sai ya fito da wannan wufin ba ya yi ne ya wanke kafarsa. Wannan shi yake nuna cewa shari'ar Musulunci addini ne mai sauƙi, ba a san mutum ya wahala, sai aka yi wa mutum sauƙi da rangwame. Wannan shi yake nuna cewa sahabbai hatta a kowane lokaci suna cikin yi wa Annabi hidima, tunda hatta wufi sun kuyawa ya domin ya cire masa. Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya Allah ya sanya wa rayuwar sahabbai albarka, ya sanya musu albarka sosai. Annabi sun yi masa hidima iya bakin ƙoƙarinsu, hatta wajen sa wufin nan, wajen cire wufin nan, kaga ba su ma bashi Mugira bai bashi ya sunkuya zai cire da kansa ba, sai ya sunkuya domin ya cire masa. Wannan shi ya nuna cewa hidima tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. الحديث الثاني والعشرون، حديثنا 22، عن حذيفة بن اليمان، دقى حذيفة بن اليمان قال يتي كنت ناكسن مع النبي صلى الله عليه وسلم، ترى النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، shi ma dai a halin tafiya ne. Yace fa bala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai je bawali, wa tawadda'a, ya sake alwala, wa masaha khuffaihi, sai ya shafi hukunsa. Bai yi mai baki nan, bai cire shi ba. Shi hufi in dai mutum ya sa shi ko bawali ko ga'id yayi, duk ba zai cire shi ba, kawai shafa zai akan sa idan ya zo alwala. Sai dai idan janaba ce ta kama shi, wannan to dole sai ya cire wannan hufin saboda zai yi wanka na janaba. Ya ce wa masa ala khuffai, sai Annabi ya shafa akan hufinsa, bai cire shi ba. Wannan kuma shi ya nuna cewa shafa akan hufi, hatta safa idan mutum ya zo ya sanya ta, zai iya yin shafa a kanta, tunda ita ma safa tana amsa suna ne na wufi. Duk ɗaya ne da safa da wufi, duk abu ɗaya ne. Yanayin yadda idan ka zo kai shafa akan wufi ta yi haka, in kai shafa akan wufi ta yi haka, idan ka zo ka samu safa ma ka sanya ta kai alwala, in dai ka sanya ta da alwala, to in ka zo kawai me za ka yi? Kawai shafa za ka yi. To sai dai wani lokaci ne lokacin da in an sa wufi Wannan alwalar take expire, wannan shafan mutum sai ya sake sabunta ta. Ga mutumin da yake mazaunin gida ba matafiyi ba, shi wannan zai yi dare ɗaya da wuni ɗaya, shine 24 hours, mutumin da yake mazaunin gida ba matafiyi ba. Amma shi kuma matafiyi zai yi nawa? Zai yi dare 3 da kwana 3, shine zai kama 74 hours kenan. Wannan shine abin da mai mazaunin, wanda ya shiga halin tafiya kenan. Shi kuma mazaunin gida 24 hours ne. Allah ya sa mu dace. Mun kai ƙarshen babu ko? Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan. Inda muka kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum.